Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya gana da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a shalkwatar ta wato a shalkwatar majalisar da ke birnin New York na Amurka. Cikin wani sako da kakakin majalisar, wato da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya wallafa a shafinsa na X, ya ce lokacin ganawar an tattauna batutuwa da dama da suka shafi tsaro da ayyukan jin kai da tattalin arziki da sauransu. Shettima, wanda yake wakiltar Shugaba Bola Tinubu a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, ya kuma zanta da mataimakiyar sakatare janar ta majalisar Amina Muhammad. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma buƙaci ƙarin tallafi domin magance matsaloli da sauyin yanayi ya jawo, inda ya nanata buƙatar ƙarin tallafi ga mutanen da ambaliya ta illata a jihar Borno. A nasa ɓangaren, Mr Guterres ya jajanta wa Najeriya, sa'an nan ya yi alƙawarin samar da ƙarin tallafi. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da tallafawa Najeriya, sannan ya jinjina wa Shugaba Tinubu, inda ya ce Najeriya ƙawar arziki ce ga majalisar. To nan kuma, hukumar kula da kogunan Najeriya NHSA ta jaddada buƙatar mazauna kusa da gaɓar kogunan Niger da Benue da su gaggauta ƙauracewa zuwa yankunan da ba su da hatsari domin tsira da rayuka da dukiyoyinsu. A sanarwar da ya fitar a yau Juma'a, babban daraktan hukumar ta NHSA Umar Muhammad ya sake nanata cewar tumbatsar da kogunan biyu suka yi ta kai mizanin gargaɗi. Ya kuma jaddada buƙatar 'yan Najeriya su kiyaye gargaɗin hukumar ta hanyar yin abin da ya dace na yashe magudanan ruwa da kwatocinsu domin baiwa ruwan sama damar gudanawa. Ya ci gaba da cewar tsawaitar da damuna ta yi a faɗin Najeriya a bana ita ce ta haddasa mummunar ambaliyar ruwan da ake gani yanzu. Yanzu har yanzu muna kan batu na ambaliya, inda mummunar ambaliyar ruwa da ta yi sanadiyar mutuwar wato mummunar ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 11 a jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya, tare da lalata garuruwa masu yawa a faɗin ƙananan hukumomi 19 daga cikin 25 da ke jihar. Cikin wata sanarwa da daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Abdullahi Baba Ara ya fitar, ya ce lamarin ya lalata gidaje fiye da 6,865 tare da gonaki 118,692, kamar yadda tashar talabijin ta Channels ta ruwaito. Lamarin ya jefa fiye da mutane 41,000 cikin tsananin buƙatar tallafi. Baya ga lalata gonakin, ambaliyar ta kuma shafi makarantu 246, lamarin da ya shafi harkokin ilimi a garuruwa 526, wato 529 na jihar. Ƙananan hukumomin da lamarin ya fi kamari sun hada da Mokwa da Katcha da Lavun da Lapai da Agaie da Shiroro da Munya da Gbako da Kontagora da Bosso da Edati da Agwara da Bida da Magama da Mashegu da Borgu da Gurara da Suleja da ƙaramar hukumar Rijau. Rahotanni sun ce ambaliyar ta kuma shafi gadoji 18 da kwalbatoci 80, lamarin da ya kawo cikas ga harkokin sufuri a wasu yankuna na jihar. A nan kuma, gwamnatin tarayya ta kare matakinta na haramtawa ɗaliban da ba su kai shekaru 18 da haihuwa ba rubuta jarabawar kammala sakandare ta SSCE, inda ta zargi iyaye da yi wa karatun 'ya'yansu zuƙu. A watan Yulin da ya gabata, ministan ilimi Tahir Mamman ya ce daga shekarar 2025 ba za a sake ƙyale ɗaliban da ba su kai shekaru 18 da haihuwa ba su rubuta jarabawar kammala sakandare. Duk da cewa ministan ya ce matakin bai ci karo da dokokin ƙasa ba, sai dai ya yamutsa hazo a faɗin Najeriya, abin da ya janyo suka daga ɓangarori da dama. Sai dai a yayin zaman ba da ba'asi da ministoci suka yi a Abuja, Mamman ya kare wannan manufa wacce ya ce za ta haifar da ɗa mai idanu a nan gaba. Dokokinmu, dokar ilimin firamare zuwa matakin ƙaramar sakandare da ta manufa a kan mafi ƙanƙantar yanayin samar da ilimi na 1993 sun iyakance shekaru da abubuwa da ake buƙata a kowane matakin ilimi: shekaru 6 a makarantar firamare, 3 a ƙaramar sakandare, wata ukun ma a babbar sakandare. Sannan sai yaro ya cika shekaru 5 ko 6 da haihuwa kafin ya shiga firamare. Ana sa ran yaro ya kasance ya cika shekaru 6 kafin a sa shi a makaranta. Ya ƙara da cewa babu abin da ma'aikatar ilimi ta yi illa aiwatar da dokokin da dama can akwai su, ba wai ƙirƙirar sabbi ba kamar yadda waɗansu ke hasashe. Nan kuma gwamnatin Najeriya ta ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki wasu matakai da tsare-tsare ne domin gyara wasu kurakuran da aka tafka a baya domin dawo da tattalin arzikin Najeriya da ƙarfinsa. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris shi ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja a wata ganawa da ya yi da 'yan jarida domin bayyana yadda ƙasar nan za ta yi bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. A ƙarƙashin mulkin shugaba Tinubu mun kawo wasu muhimman tsare-tsare domin gyara kurakuran da aka yi a baya tare da dawo da martabar Najeriya, musamman ma a ɓangaren tattalin arziki. Duk da matsalolin da aka samu da wahalhalun da 'yan ƙasar nan suka shiga a sanadiyar matakan, shugaban yana ci gaba da ƙoƙarin inganta tattalin arzikin ƙasa da sanya ta a kan turba mai ɗorewa da kowa zai ji daɗi. Ministan ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin manyan matsalolin da suka hana ƙasar nan ci gaba shine hana ƙananan hukumomin ƙasar nan sakat, amma shugaban ƙasa Tinubu ya ba su 'yanci domin kai roman dimokuraɗiyya kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. A nan kuma shalkwatar tsaron Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga kimanin 792 a tsakanin watannin Yuli zuwa Satumbar da muke ciki. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran shalkwatar Edward Buba ya fitar, ya ce dakarun tsaron ƙasar nan ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ta samu nasarar kai hare-haren dajin Sambisa da na Tumbus a yankin tafkin Chadi tare da kashe wasu manyan kwamandojin 'yan bindigar. Sanarwar ta kara da cewa hare-haren da sojoji suka kai wa mayaƙan ya rage musu ƙarfi tare da hana su ƙaddamar da manyan hare-hare. Edward Buba ya ci gaba da cewa a lokacin ayyukan soji a waɗannan yankuna tsakanin waɗannan watanni, dakarun ƙasar nan sun samu nasarar kashe wasu manyan kwamandojin 'yan bindiga da suka hada da Munzir Arika da Sani Dila ɗan Hausawan Jubeleram da Amir Muda, wato da Amir Muda da ɗan Fulani Fari-Fari da Gunsu da Abu Darda da Bakura Arina Cike da Dungusu da Abu Darda da kuma Abu Rijab. Haka kuma sanarwar ta ce an kama wasu da ake zargi da kasancewa 'yan bindiga su kimanin 606 a tsakanin waɗannan watanni tare da kuɓutar da mutane 476 da ake garkuwa da su. Sannan kuma wasu iyalan 'yan bindigar kimanin 7,283 suka miƙa wuya. Sanarwar ta kuma ce dakarun sojin sun kwato makamai da suka hada da bindiga ƙirar AK-47 guda 339 da ƙirar gida guda 58 da ƙananan bindigogi 83 da kuma tarin albarusai. To nan kuma mai ɗakin gwamnan jihar Akwa Ibom Patience Umo Eno ta rasu. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Ini Ememobong ya fitar a yau Juma'a, ya ce ta mutu ne a ranar Alhamis. Sanarwar ta kara da cewa marigayiyar ta rasu ne a gaban iyalanta da danginta. An haife ta ne a garin Ekpot Akpa Ikop da ke yankin Akwa Ibom, yankin kabilar Mkpat Enin da ta yi fice wajen noma kwakwan manja da sarrafa ta. Marigayiyar da gwamna na Akwa Ibom sun yi aure shekaru 37 suna tare, wato sun shafe shekaru 37 suna tare a matsayin mata da miji, kamar yadda jaridar The Nation ta bayyana, inda suka haifi 'ya'ya shida da jikoki tara. Ita ce ta asasa gidauniyar Golden Initiative for Allah, wadda ake wa lakabi da GIFA, domin ayyukan jin kai da taimakon marasa galihu, inda ta yi amfani da gidauniyar wajen gina rijiyoyin burtsatse da tallafawa mata masu shayarwa da wayar musu da kai da taimakon ilimin yara marasa galihu da ciyar da su da makamantan hakan. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Amurka ta ƙara haraji akan motoci masu amfani da lantarki. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube Hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, dan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda Sanata Ibrahim Khalid Soba mai wakiltar arewacin Kaduna ya raba awaki 300 a matsayin tallafin dogaro da kai ga matan yankin domin ƙara musu ƙarfin aljihu. Batun kiwon awaki na daga cikin abubuwan da jam'iyyar PDP ta mayar da hankali a kai a lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023, lamarin da ya ja mata zolaya daga APC da ke mulkin jihar. Da yake jawabi a taron rabon awakin a Zaria, Sanata Khalid Soba ya ce kiwon dabbobi zai sama waɗanda suka amfana abin da za su taimaka wa mazajensu. Awakin za su samar da ƙananan sana'o'i ga matan aure a yankunan karkara, musamman ma idan dabbobin suka fara haihuwa. Shi yasa aka ba wa kowace mace awaki biyu da taure ɗaya domin haɓaka yawan dabbobin nasu, a cewarsa. Ya kuma ba su kuɗaɗe naira 10,000 kowaccensu domin sayan abincin dabbobin. A cewarsa, manoman rani 200 ma sun samu tallafin injinan ban ruwa a faɗin ƙananan hukumomi takwas da yankuna 87 da ke mazaɓar sanatan. Nan kuma Amurka ta ƙaddamar da sabon tsarin harajin da ya haɗa da ƙarin kaso 100 a harajin motoci masu amfani da lantarki da ake shigowa da su daga ƙasar China. An sanar da sauye-sauyen ne a watan Mayu domin yaƙi da abin da fadar White House ta kira da rashin daidaito a harkokin cinikayya da China da kuma buƙatar karewa Amurkawa guraben ayyukansu. Wannan ƙarin na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ke nuna wa juna yatsa a kan batun haraji a yayin yaƙin neman zaɓe. Mr. Trump yana kira da a ƙara haraji a kan duk wasu kayayyakin da ake shigowa da su ƙasar, matakin da Ms. Harris ta ce zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Rasha Vladimir Putin ya gargaɗi Amurkawa ko ya gargaɗi Amurka da ƙawayenta akan cewa Moscow na duba yiwuwar mai da martani da makaman nukiliya matuƙar suka bari Ukraine ta kai hari cikin Rasha ta hanyar amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango da aka kera a ƙasashen yammacin duniya. A gargaɗin baya-bayan nan na daga jerin waɗanda ya a baya a jiya Laraba, Putin ya ƙara zayyano jerin dalilan da za su sababa Rasha ta yi amfani da makaman nukiliya. A cewarsa, haka za ta iya kasancewa wajen mai da martani ga wani babban harin da aka kawo cikin Rasha daga ƙetare ta hanyar amfani da jiragen saman yaƙi ko makami mai linzami ko jirage marasa matuƙa. Za mu zartar da hukuncin bai ɗaya akan duk ƙasar da ke da makaman nukiliya kuma take gaba da Rasha da ta taimaka wajen kai mana farmaki. Wannan tambaya na da mahimmancin gaske akan makomar yaƙin. Idan har Putin ba da gaske yake ba kamar yadda Ukraine da wasu magoya bayanta suka zata, to lokaci yayi da ƙasashen yamma za su ƙara yawan taimakon sojin da suke baiwa Kyiv ba tare da la'akari da barazanar da ke fitowa daga Moscow ba. Idan har hakan ta kasance da gaske, to akwai hatsari kamar yadda Moscow ta sha nanatawa kuma Washington ta shaida hakan, yaƙin na iya rikidewa zuwa yaƙin duniya na uku. Nan kuma matashin ɗan ƙwallon ƙafan nan mai shekaru 17 Ethan Nwaneri ya zira ƙwallaye biyu a wasan da Arsenal ta lallasa Bolton Wanderers da ci 5-1, nasarar da ta ba ta damar tsallakawa zagaye na huɗu a gasar Carabao Cup. Wannan dai shine karo na farko da aka fara wasa da matashin a matakin babbar ƙungiya ta Arsenal. Ɗan ƙabilar Igbo ne na daga na yankin kudancin Najeriya wanda iyayensa suka haifa a Ingila.
Wanda yanzu haka yake takawa tawagar Ingila 'yan ƙasa da shekaru 19 leda. Ya taɓa kafa tarihin zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya takawa Arsenal leda a gasar Premier League lokacin da aka sako shi a wasan Arsenal da Brentford a kakar shekarar 2022 zuwa 2023, lokacin yana da shekaru 15 da watanni 5 da kwana 38. Da yake jawabi a kan Nwaneri, kociyan Arsenal Mikel Arteta ya ce yana taka leda cikin natsuwa da yadda da kai, sa'an nan ya san me ya kamata ya yi a cikin filin wasa. Duk lokacin da aka sako shi ya taka leda a babbar ƙungiyar, yana zarce abin da mutane suka yi tsammani, don haka za mu ci gaba da ba shi dama, a cewar Arteta. A nan kuma kociyan Manchester United Erik ten Hag na dab da shirin rasa aikinsa a yayin da ƙungiyar ta fara neman wanda zai maye gurbinsa, inji jaridar Team Talk. Shi kuwa tsohon kociyan Manchester United ɗin Ole Gunnar Solskjaer a shirye yake ya koma idan ƙungiyar ta Old Trafford ta nemi ya koma aikinsa, inji ESPN. Dan bayan Crystal Palace da ƙasar Ingila Marc Guehi mai shekaru 24 ba zai yi wata-wata ba idan ya samu damar tafiya Liverpool zai tafi, amma ba Newcastle wacce ta daɗe tana zawarcinsa ba, inji jaridar Football Insider. Liverpool ba ta da sha'awar kashe fam miliyan 100 wajen sayen ɗan wasan tsakiya na Bayer Leverkusen da ƙasar Jamus Florian Wirtz mai shekaru 21, inji jaridar Echo. Newcastle na faman samun ci gaba a tattaunawar kwantiragi da ɗan wasan gaba na gefe na Ingila Anthony Gordon mai shekaru 23, wanda a bazarar da ta wuce Liverpool ke nemansa, inji jaridar Telegraph. Da Liverpool ta taimaka wajen samar da kuɗin sayen Gordon ta hanyar sayarwa Newcastle da ɗan bayan Ingila Joe Gomez a wani cinikin na daban na fam miliyan 45, inji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.